A daidai lokacin da hankalin duniya ya karkata kan yaƙin da ake gwabzawa a Yammacin Asiya da yadda ake ta faman maganar man fetur da makamai masu linzami, akwai wata gagarumar fafatawa da ake yi tsakanin manyan kamfanonin fasahar duniya. Wanda wannan fafatawa ba a kan komai suke yin ta ba, illa akan ƙirƙirarriyar basirar wucin gadi, wato artificial intelligence. A yayin da kasuwannin duniya ke sa ido kan abubuwan da ke faruwa yau da kullum, kasuwar hada-hadar hannayen jari kuma ta Wall Street tana kallon wata dambarwa wanda aka kwatanta ta a matsayin wata gagarumar fito na fito tsakanin manyan kamfanoni masu girma tun bayan zamanin farko na fasahar intanet. Da wannan dambarwa ita ake kira da IPO, wato Initial Public Offering. A fassara mai sauƙi, wannan shine lokacin da wani kamfani mai zaman kansa ya fito fili ya ce, "Bismillah, ga hannun jari na nan, ku zo ku saya." Wanda a yau a duniyar fasaha manyan taurari ko zakarun da ke fafatawa su ne kamfanonin OpenAI da kuma Anthropic. Wanda wannan fafatawa tamkar faɗan daba ce tsakanin ChatGPT da kuma abokin hamayyarsa Claude. Wanda hakan ya maida ita wata gagarumar fafatawa da faɗa na gaba da gaba a yankin Silicon Valley, wanda darajar shi ta kai ɗaruruwan biliyoyin daloli. Kamfanin OpenAI, wanda ya ƙirƙiri manhajar ChatGPT, har yanzu shine ya fi shahara da suna a duniya. Amma abokin hamayyarsa kamfanin Anthropic ya shigo fagen faman da wani irin gudu na ban mamaki. Gudun da ya sa tuni farashin kamfanin a kasuwar 'yan jari hujja masu zaman kansu ya zama abin tattaunawar yau da kullum. Wato kimar da masu zuba jari ke hasashen zai iya kaiwa kafin a fito da shi kasuwa baki ɗaya ya fara dosar darajar da ta kai dala tiriliyan 1. Kun ji daidai fa, dala tiriliyan 1 da harafin T. Wanda wannan zai sanya wannan kamfanin a sahun gaba-gaba tare da manyan kamfanoni masu daraja a faɗin duniya. Sai dai tambaya shine, menene ainihin abin da ke faruwa? Me yasa wannan fafatawa ta ɗauki zafi haka? Amsar tana ƙunshe a cikin wata muhimmiyar gaskiya da dukkan kamfanoni biyun suka fahimta. Sun gano cewa gina fasahar AI abu ne mai matuƙar tsada, sai dai babbar nasarar bata tsaya a nan ba. Babbar nasara da ƙalubalen tana wajen sayar da wannan fasaha, kuma a nan ne ake samun kasuwar da ake cin riba. Don haka ya zama a yanzu dukkanin kamfanoni biyun sun shiga wani tsari na ganin wanda zai fara jawo manyan kamfanonin kasuwanci zuwa gare shi. Kamfanin OpenAI ya ƙaddamar da wani sabon sashen kasuwanci na musamman, wanda ya samu goyon bayan biliyoyin daloli ga wasu manyan kamfanonin zuba jari masu zaman kansu, wato private equity. A bayani mai sauƙi, waɗannan kamfanoni na private equity su ne rukunin masu hannu da shuni da ke neman ƙara yawan dukiyarsu ta hanyar zuba jari a manyan ƙirƙire-ƙirƙire tun suna ƙanana. Suna shiga cikin harkar tun da wuri domin a lokacin da ta girma su samu ribar da ba kowa ke samu ba. Sai dai abin mamakin shine, 'yan mintoci kaɗan bayan kamfanin OpenAI ya sanar da wannan gagarumin mataki nasa na kasuwanci, sai ga kamfanin Anthropic shi ma ya sanar da irin wannan matakin. Manufar iri ɗaya ce, haka kuma shi ma tseren iri ɗaya ne. Dukkaninsu suna son sanya fasahar AI a cikin manyan kamfanoni kamar bankuna, asibitoci da kamfanonin lauyoyi. Wani dalili kuma shine ni da kai waɗanda muke amfani da waɗannan manhajojin domin tattaunawa ko kuma nishaɗi, sam ba mu ba ne muke kawo waɗannan kamfanonin riba. Manyan kamfanonin su ne ke biyan maƙudan kuɗaɗe masu tsoka domin amfani da waɗannan fasahohin. Wanda wannan ya kawo mu ga wani muhimmin ɓangare na wannan tseren, wato rawar da injiniyoyi ke takawa. Dukkanin kamfanoni biyun suna ɗaukar waɗannan matakan ne a daidai lokacin da ake ganin ƙaruwar abin da ake kira forward deployed engineers, wato injiniyoyi da ke tururuwa a fagen daga. Waɗannan mutane su ne kusan dukkanin kamfanonin da ke ƙera manhajojin AI ke faman rububinsu, suna ɗaukar su aiki ba ƙaƙƙautawa. Kuma babban abin da suke so shine waɗannan injiniyoyi su zo cikin kamfanoninsu su yi musu bayanin yadda wannan fasaha ta AI za ta iya inganta ayyukansu. A taƙaice dai, su ne ƙwararru a fannin AI da ake turawa cikin kamfanoni domin tabbatar da cewa fasahar tana aiki yadda ya kamata.
Tare da samar da riba mai gwaɓi. Amma wani injiniya mara tsoro wanda ke da kuɗi tare da neman duk wata hanya da zai ruɓanya waɗannan kuɗaɗen, wato shahararren mai kuɗin nan Elon Musk, ya ɓullo cikin labarin, wanda wannan mutumin shine a baya ya sha suka da faɗa da kamfanin OpenAI, har ma ya soki kamfanin Anthropic. Amma yanzu an gano yana da alaƙa da babban mataki na gaba da kamfanin Anthropic zai ɗauka. An bayyana cewa kamfanin Anthropic ya ƙulla wata babbar yarjejeniyar samar da na'urorin kwamfuta da ke da alaƙa da kamfanin sararin samaniya na Elon Musk, wato SpaceX. Wanda babban abin da yake buƙata a wajen SpaceX shine abin da ake kira da a turance da compute, wato makeken wurin sarrafa bayanai na kwamfuta da fasahar AI ke buƙata domin yin aiki yadda ya kamata. Idan har babu wannan abin, to fasahar AI za ta zama kamar wata dabara ce mai kyau, amma babu injin da zai motsa ta. Wanda wannan yarjejeniya za ta bai wa kamfanin Anthropic damar samun ɗimbin na'urorin kwamfuta na kamfanin Nvidia, wato na'urorin da ake amfani da su wajen horarwa da kuma gudanar da manyan ayyukan AI. Wanda wannan ke nuna cewa babban tseren AI ba kawai na ƙera manhajoji masu yawa ba ne, tsere ne na mallakar ainihin kayayyakin aikin da zai ba wa fasahar damar aiki yadda ya kamata. Muna magana ne kan na'urorin kwamfuta da tsarin adana bayanai, wato cloud, tare da manyan cibiyoyin adana bayanai da ke ba wa fasahar AI damar yin aiki. Bugu da ƙari, kamfanin Anthropic yana aiki kan wani abu da ya kira Dreaming, wato yin mafarki. Wannan wani tsari ne da ake ƙirƙira don a taimaka wa fasahar AI ta sake duba ayyukan da ta yi a baya. Wato dai ana nufin ta koya daga kuskurenta sannan ta inganta aiki na gaba. Bara na sake fito muku da abin a fili. AI ɗin da ta ƙirƙiri wani aiki ta hanyar amfani da ƙwarewarta da ta samu a baya, za ta zama kamar mutum ne da ke duba jarabawar da ya faɗi domin ya gane inda ya yi kuskure. Sai dai babu shakka har yanzu kamfanin OpenAI ne ke kan gaba wajen shahara tsakanin jama'a. Al'ummar da suke amfani da shi sun fi yawa nesa ba kusa ba a faɗin duniya idan aka kwatanta da waɗanda suke amfani da Anthropic. Domin shi kamfanin Anthropic ayyukansa sun fi mayar da hankali kan manyan kamfanoni da ke son amfani da AI wajen rubuta manhajojin kwamfuta, harkokin kuɗi, aikin lauya da kuma sauran harkoki masu sarƙaƙiyar gaske, wanda ko da a cikin mutane ma sai an samu mai ilimi da ƙwarewa ta gaske zai iya yin irinsu. Wanda wannan ke sa waɗannan manyan kamfanoni ke zuba kuɗi a fannin AI. Sannan ba wai muna maganar ƙananun kuɗaɗe ba ne, magana ake ta ɗaruruwan biliyoyin daloli. Wannan ba wai kawai magana ba ce ta bunƙasa fasaha, magana ake ta wani sabon salon mallakar makaman tsere, wato arm race, da nufin kowa yana son wuce ɗan uwansa. Kuma waɗannan makamai su ne na'urorin kwamfuta, manyan injiniyoyi da kuma manyan kamfanonuwa a matsayin kwastoma. Don haka ya zama a yanzu idan waɗannan kamfanoni suka fito da hannayen jarinsu a kasuwa wannan shekara, masu zuba jari ba wai kawai za su zuba hannun jari ba ne, a'a, za su yi caca ne akan wanda suke tsammani ko kuma suke ganin shine zai tsara makomar intanet a sabon zamanin da muke shiga. An ce mai bara tun wuri shine baya samun ƙashi. Don haka za mu sanya ido sosai kan labaran da za su fito game da waɗannan IPOs ɗin, kuma tabbas bayanan suna iya zama alamar da za su nuna makomar fasahar duniya a shekaru masu zuwa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.